Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Rahmatullah barakatu. Mutanen gidan nan, kuna lafiya? Kun tashi kalau? To, alherin Allah kai muku. Wannan bidiyon jiya na fara ganin shi. To, mutane da yawa kawai kallon shi suke haka, amma wannan bidiyon ne mai mugun hatsari. Ta yaya za a yi a ce gwamnati ta sasanta da 'yan bindiga kuma ba su ajiye bindigar su ba, a ce a buɗe musu hanya? Su yanzu ai a daji suke. An yi magana da an sasanta, to ai a dajin su suke, amma ba amshi ba makamansu, ai dai a nan za a bar su. To, wace hanya ce za a buɗe musu su tafi, kuma ina ne za su tafi? Saboda gaskiya ni dai a gani na wannan mutanen, Allahu alam, makarkashiya ce aka yi, za a tura su hududin Nijar ko kuma cikin Nijar. Iyo, tunda jiya ba samu daman ya shiga ba tare da ECOWAS, a tura musu wannan murtazakan su je su annabi mutane a can. Saboda haka wanda yake da hanya, yake da gurbat a gida Nijar, ya tura a wannan, a kula da bakin bododi da hududin tsakanin wannan mutanen nan. Ta wannan motsin nasu bai da alama alheri. Ta ya za a ce an shirya da 'yan bindiga, an sasanta, kuma ba su ajiye bindigar su ba, kuma a ce a buɗa musu hanya su tafi inda za su tafi? Ina ne za su? Su da aka zo gurin sa aka sasanta. So wannan gaskiya ya kamata a tura gurbat gurbat har su kai ga sojawan Nijar, har filiyan ne kai da gaban sojan Nijar su san matakin da za su ɗauka. Amma wannan mutanen ne, ni dai a gani na motsin su bai da alheri. Abinda wannan sojan rasmi bai ba, kalas, a sasanta da wannan, a tura su su je binniya ba. Allah kiyaye. To, Allah rufa asiri.
Hello, hello Sunusi. Da Allah ina son kana ji. Ka biyo bakin hanya duka ka gaya ma mutane cewa da Allah ga Fulani nan za su zo su wuce, ba ruwan kowa da su. An yi magana ne, yanzu za su zo wucewa kawai za su yi. Ka gane, abu bakin hanyar nan, kar wanda ya ce wani abu, ga su nan wucewa kawai za su yi. Da Allah abi, ga su nan za su taho yanzu, da Allah. Abi a gaya ma mutane.
To, wannan kenan. Mai sauraro, ka dai ji kuma ka gani, wannan wani ɗan takaitaccen bidiyo ne da yake yawo tun bayan da aka samu aka yi sasanci da 'yan bindiga daga arewacin Najeriya, wanda aka ce an yi maslaha kuma an sasanta har an ba su dama su fice su bar Najeriya baki ɗaya su koma wani gurin. To, a nan ayar tambayar ita ce, wannan rahoto da muka kawo muku, wani ne daga jamhuriyar Nijar ya turo mana wannan saƙo dai kamar yadda kuka gani, inda yake batu akan cewar wannan ba wani abu bane, maƙarƙashiya ce ake shirin a yi wa jamhuriyar Nijar, domin wannan shiri ne na ECOWAS domin a tura su su bazama jamhuriyar Nijar don su haifar da wata matsala gagaruma, kamar yadda dai kuka ji tun a farko daga bakinsa. Inda yake cewa ya za a yi a ce an samu sasanci tsakanin 'yan bindiga da kuma gwamnati, amma ba tare da sun ajiye makamansu ba, haka zalika ba tare da an ba su matsuguni sun zauna ba, gwamnati ta ba su wani aikin yi ko kuma abin yi, kawai an bar su ne dai haka zalika su shiga duk inda suka yi ra'ayi. To, wannan ba wani abu bane, maƙarƙashiya ce. Ya za a ce an sasanta da waɗannan mutanen? Wallahi maƙarƙashiya ce don a tura su jamhuriyar Nijar. Wannan shiri ne na ECOWAS. Ya za a ce an sasanta da 'yan bindiga kuma ba su ajiye makamansu ba?
Wannan ba daidai ba ne kuma ba za mu lamunta ba, inda dai wannan bawan Allah daga jamhuriyar Nijar ya turo mana wannan saƙo wanda bai gamsu ba kuma bai lamunta ba. Haka zalika da yake kira ga Janar Abdulrahmani Tchiani ga gabaki ɗaya sojojin Nijar da su ankara da wannan shiri da kuma wannan maƙarƙashiya ta gwamnatin Najeriya ko kuma mu ce ECOWAS baki ɗaya. To wannan bidiyo dai a taƙaice kamar yadda kuka gani mai sauraro, a satin da ya gabata ne dai a Najeriya aka samu maslaha tsakanin gwamnatin jihar Katsina da kuma 'yan bindigan, wanda aka ba su dama aka ce su ajiye makamansu, su dakatar da yaƙar al'umma, a zauna a yi sasanci, a yi maslaha. Wannan maslaha ce kamar yadda kuka ji dai kuka gani, wanda har ake kiran 'yan sanda da kuma jami'an tsaro akan su ba su iko da dama su wuce, babu wani abu da za su yi, kamar yadda dai kuka gani kuma kuka ji tun a baya. Wanda tun bayan wannan al'amari dai al'umma da dama suke ta tofa albarkacin bakinsu kan wannan al'amari na sasanci tsakanin 'yan bindiga da gwamnati. Shin gwamnati ta gaza ne, ba za ta iya komai ba sai dai ta sasanta da 'yan bindiga, ko kuma a'a me take nufi ne? Kamar yadda dai shi wannan bawan Allah yake zargi, ba wani abu ba ne sai maƙarƙashiya da ake shirin a yi wa jamhuriyar Nijar, babu inda aka tura su sai dai su nufi jamhuriyar Nijar. To ala ayi halin dai muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare dukkan al'ummar musulmi a faɗin duniya baki ɗaya. Allah ya kawo mana sauƙi, mafita da rangwame akan dukkan al'amarin da muke ciki. Jamhuriyar Nijar, Najeriya da ma ƙasashen al'umman musulmi, Allah ya zaunar mana da ƙasashenmu lafiya, ya kawo mana sauƙi da kuma walwala da kuma yawaita arziki a ko'ina muke. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tashe mu alkhairi, ya kuma yi mana gamdakatar. Za mu so mu ji tsokacinka ko kuma comment ɗinka ko kuma wani batu da kuma rahoto ta hanyar masaniya da kuma hanyar ilimi, kamar yadda dai wannan ita ce lambar WhatsApp ɗin namu da al'umma ke turo mana saƙo. Don haka muna godiya ga al'umma masu turo mana saƙonni. Haka zalika muna fatan alkhairi ga kowa da kowa. Muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode. Bisalam, a huta lafiya. Sai mun ji daga gare ka. Mu ne maka maraba lale da kasancewarka a cikin tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.